Jama'a masu kallon mu, barka da warhaka. Bangaren na'urar binciken duniyar wata na Chang'e mai lamba 6 mai ɗauke da samfuran duniyar wata mai nisa ya sauka ba tare da matsala ba a ƙasar Sin a jiya Talata. Masana na ƙasashen duniya sun yaba matuƙa da aikin binciken duniyar wata da na'urar ta Chang'e mai lamba 6 ya a wannan karo. Suna cewa wannan muhimmin ci gaba ne da aka samu a fannin kimiyya da fasaha dukkanin faɗin duniya. Bayan kwanaki 53, na'urar ta Chang'e mai lamba 6 ta gama aiki. Ta dawo doron duniyar mu tare da samfura da ta ɗauko a ɓangaren duniya mai nisa. Kuma wannan shine karo na farko da aka samu samfura daga ɓangaren duniyar wata mai nisa. Lamarin da zai taimaka wa masana kimiyya da fasaha na ƙasa da ƙasa wajen bayyana sirrin duniyar wata. Masana daga sassan ƙasa da ƙasa sun yaba matuƙa da aikin na'urar ta Chang'e mai lamba 6. A ganin su, samfuran za su kasance babban ci gaba da dukkanin bil'adama suka samu a fannin kimiyya da fasaha. Shugaban sakatariyar cibiyar nazarin ilimin taurari ta Afirka, Charles Mapo Takalana, ya bayyana cewa abu mafi muhimmanci game da wannan aiki shine a karon farko an dawo da samfura daga ɓangaren duniyar wata mai nisa. Da farko, wannan aiki na da ƙalubale sosai. Sauka a duniyar wata na da wuya matuƙa a gare mu, balle ma a ɓangaren duniyar wata mai nisa, domin da ƙyar na'urar bincike da muka ƙera ke iya sauka a duniyar wata. An yi bincike ƙalilan a ɓangaren duniyar wata mai nisa, shi yasa zai yi ma'ana sosai a gare mu idan za mu iya ƙara saninmu game da yanayin ɓangaren duniyar wata mai nisa. Da take amsa tambayoyi a taron manema labarai da aka yi jiya, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Sin Mao Ning ta bayyana cewa ƙasar Sin a shirye take ta ci gaba da haɗa kai da sauran sassan ƙasa da ƙasa abokan hulɗa masu ra'ayi iri ɗaya don yin bincike a sararin samaniya wanda ya kasance yankin ɗan adam na bai ɗaya, da kuma ci gaba da yin ƙoƙari wajen amfani da sararin samaniya cikin lumana, wanda hakan zai kasance al'amari na bai ɗaya ga dukkanin bil'adama.